أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kukana. Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kukana. Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kukana. Bana farawa sai na saka mahalici fiyayyen sarki, mabuwayin nan da wanda ya tattare dukkanin wani tsarki.
Allah kenan ahadun, wanda ya gama kowa da mulki, sarkin da yake dole ba a yi masa dole, gwanin da yake mulki ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, balle a gane sirrin masarautar, saboda shi kadai ne a dan fatiya ya baka ci da sha ba ko kabo, kai masa abu ɗan kaɗan shi kuma ya baka da yawa. Ka ji wani ka haru.
Allah, taimakonka nake nema, ka da ni himma a wannan aiki da na yi nufin zan waƙe majingina ta a duka harkoki. Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kukana. Rabu kara salati ya gun Muhammadu na Mustapha Muhtari, wanda ya zama dukan ni'imar ka ta duniya da hane makwarari.
Gaskiya ne Alhaji Habibu, so muke Allah ya ta ƙara salati da salami da aminci da rahama da karamci da isa da ƙasaita akan wannan masoyi abun so. Allah, roƙonmu idan da daɗin wani mukami ma ka ƙara wa annabi, in ba wani mukami duk mukaman ka bashi, Allah ka halitta sabbin mukamai ka ƙara Muhammadun Rasulullahi.
Kuma ka ce mu gane irin matsayin da kai masa yayi kamari, ashe dole ne in tsayawa yabo na sako gumi ko ɗari. Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kuka. Ya Rabu, ka sa da duk sabon manzo abin biɗar gani a mafarki, hada da sharifai 'ya'yan Ali da Fadima jikoki, da dukan waliyai yardaddun ɗaha ko a so ko anki, Shehu Tijjani.
Wai Abul Abbasi, ka ji sandan girma ya fi gaban zunguri sai nuni. Gada ta bayi zuwa Allah kenan, mai sunan annabi, mai kamar annabi, mai ɗariƙar annabi. A'a, Shehu Tijjani maza abin labari. Wai ka ji walin da duk isar wali gaban sa muridi ne, in yana magana gaban sa kowa almajiri ne. Rumfa makoyar kudubai, ɗakin nan wali yakan fake, kogin da baya kafewa. Wa nake nufi kenan? Sidin shine Sidin Ahmad dan Sidi Muhammad Abul Abbas Ahmad bin Muhammad Attijani.
Shehu Tijjaninmu da Shek Barhama sun fitar da ni sarkoki. Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kuka. Ni Shehu Barhama ya tasan daga kwance da na ta sharar bacci. Ya bani sirrikan bege da abincin yabon da ya yi kuma naci. Ya kai ni inda hadimansa suke tsaye suna riƙon tutoci. Ya daɗaɗawa kalbina ta zamo da hubbu babu sauran ɗaci. Shehu Ibrahim.
Maulana kenan Shehu Ibrahim dan baiwa, Kadimul Mustafa da Kaula murabbina, wasila ta ila rabbuna, katibatul muhaqqiqina, fasihul lisan, kanzil awliya, sahibul waqti, takobin sarawiyan arna. Barhama kenan, zuma in kan mutum bai ji daɗin sa ba dama can bai dandana shi ba. Shehu Ibrahim.
Manzon Allah ɗaha, zuciya ta kai ne wanda ke yawan zuwa don hira. Aka kawai ina zaune sai in ji ta tayin kura da tara. Sai dai kawai in ji ni na begen ka ko babu mai saurara.
Ai dole ne kai ta begen ko da mai saurara ko ba mai saurara, dan tintini maulan mu Abu Isa haka Shehu Ibrahim ya kama zuciyarmu, ya yi mana ɗaurin rai da rai cikin ƙaunar Annabi Muhammadu. Mu da ma'aikin mun haɗa gam, babu mai rabawa. Tintini muke roƙo dama Allah ya ƙara narka wannan zuciyar tamu akan ƙaunarsa, ya ƙara mana tsabar tsananin raɗaɗin zogin ciwon san annabi, zuba mana madarar san annabi. Mun kama Shehu, ai mu da annabi mun haɗu kenan gam.
Na tabbatar muna tare, babu shamakin da sa'ilin ya yi saura. Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kuka. Amma na san ba za su gana ban da nake yi ba lokacin ihwani, kuma ba za su san kome nake ji ba a cikin wuzunaini.
Ya za a yi aljihun baya ga sorogo a san maka bawo ya gane abin da kake ci?
Bayan ya za yi gane abin da kake ji bayan kai ka gamu da Shehu? Shi ko Shehu sana'arsa manzan Allah. Kana haɗuwa da Shehu dole ka kama ma'aiki, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko kai niyya ko baka niyya ba. Shi yasa ka ji mu ai mun rikice cikin Annabi Muhammadu. Dan haka mu fatan mu Allah ya ƙara mana tsabar tsagwaran san Maulana Sidi Saidi Sadauki Gwarzo Annabi Muhammadu.
Ni ma ban fahimta da kaina ba dan zuciya tana gurnani a lokacin, ashe hauka duka ‘yan uwa suka aza a kaina ni. Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kuka. Ai, a cikin haukar da suke kallo na da shi nake yin tsalle, in yi yaban kamahi uban gidan Zaidu har in buga talle. Kuma in sa su shauƙi har su ciro dukiyarsu da suka kulle, su dinga bani dan kai ɗa saboda ni ka hana su kwalele. Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin manzon Allah. Ina tawassuli ne da kai mahaifi a gun suna na Batula.
Tab. Eh, gaskiya waƙa ta yi. Domin tun da ka sako gangariyar mace cikakkiya dirarriya yar mulki irin gidan annabta, balarabiyar usuli Ummul Shurafa binti Muhammadur Rasulillahi. To ita wannan sai da kudu ba ce ko kuwar kudu bai. Duba isa da kasaita Shehu Tijjani fa jikanta ne, ba quraishiyar gaske. In kana takamar ibada kama kar ai ita ki sunanta kenan ma Abida Zakira Mazakura. In kana takamar matsayi sunanta Rahama, babanta kuma rahmatul lil alamina. Kai ta isa ai ita ta wuce isar ma, ita kaɗai fa sahabiya ce, waliya ce, sharifiya ce, tacecciya mai tsabar tsarki wacce daga Allah kurum sai babanta. Yar Annabi
Sai in taro abin da nake so daga gun khaliƙin mu ta'ala. Bana taraddudi a cikin sha'anin kaɗa hazarratin miskala. Da na faɗa da ka bani godiya nake ƙara bani da kala. Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin Annabi, yadda ka saba bani cikin dangin mu kaf ka raba ni da kaito. Yau ma ga bukatu na kawo maka a yanzu ne zan furto. Na san ka sani ko ban furta ba to ka ce da ni in ruwaito. Allahu na jiran ka faɗa zai bani take bana yin kokwanto. Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kukana. Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kukana. Farko da yi ma'aiki yarda in so ka son da wani bai maka shi ba.
To, Alhaji Habibu dan Azumi Hikima, an gaishe ka. Kar fa ka mance wanda kuke tare da shi shine saboda tsabar tafiyarsa cikin manzan Allah. Annabin ma ya gaje shi, ya gaje sunansa. Dungurungun ya mai da sunansa na Muhammad al-Kamisu kawai annabi ya zauna akan sunan ya zama sai dai ka ce masa mai annabi.
Banda sahabu banda waliyai na san ba zan kwatanta da su ba. Banda ubangida na Rabi'u jikanka ban yi mai gatsali ba. Saboda shi in zama duka wanda ya so ka ba zai kwatantu da ni ba.
Allah sarki Shehu Ibrahim, kaga ya danna mu da ƙaunar annabi, kowa zama majazubi, ba mai wa juna kara. Alhaji Habibu so yake fi kowa ƙaunar manzon Allah, ni ma so nake in fice hisan annabi, sai dai ni da kai mu yi damara mu wuce mu tafi a cikin hidimar annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba dai wannan ice yau wannan kara ba. Alhaji Habibu, ina son annabi, kana son annabi, saboda haka kaji sunanka Habibi, ni ko sunana mai annabi, mu tafi cikin hidimar manzon Allah da Muhammad.
Na hana yi roƙo don kun fahim kunu kar ka bar ni in maka kuka.
A yi kukanka Habibu, domin ka san shi wannan karimi ne a karama mukarramu nasir haqqi bil haqqi, mai dafawa gaskiya da ƙarfin gaskiya. Annabi ne da ya san haƙƙin soyayya, ya fi kowa iya lobayya. Shi saboda tsabar love ma soyayya tasa da Allah ya fara fashe masa da kuka, dan mai tausayi ne, zai saurare ka, zai rarrashe ka, zai maka abin da kake so saboda kana son sa. Maulan mu Annabi Muhammadu.
Mala'ikun da ke hidimar soyayyar ka kasa su shi min wanka. Na yi tawassuli da tsarkin zuciyar da take kirjinka. Ɗan adam mutuncin na na Amina don martabar ta agunka.
Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kukana.
Bayan haka Rasulullahi Aminu, na san kana gaunata, tunda ka karɓi wacce ta ban tarbiya na nufin ajiyata. Ka ba ta masauki nan a gaban ka, ai ka ga mai min gata, ai ita ce Khadijatu matar ɗan azumi hikima walidata.
Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kukana.
Dama shi mahaifina hikima tuntuni kai ka bashi masauki, ka tabbatar da shi a cikin yarda duna wanda bai da aboki. To ni ma ka yarda da ni dan karin tashi gobe bani da tsarki.
A'a Alhaji Habibu, za ka tashi da tsarkinka. Yo ai dama tsoka ɗaya ce a jikin jiki, in ta gyaru jikin ya gyaru, in ta ɓaci jikin ya ɓaci. To mu kuma wannan iyaye namu da kake ta addu'a a kansu su ne suka ba mu tarbiyyar da muka taso muka zama majazube cikin annabi. Sai ya zama ganin mu annabi, jin mu annabi, zancen mu annabi. Sun cika mana zuciya dandam da annabi. To me zai hana mu tsarki gobe kiyama? Ai duniya da lahira muna da tsarki, Alhaji Habibu.
Yardar ka ce take ɗaga bawa har ya zama ya ɗara wa saraki.
Gaskiya ne, ba ka ganin Maulan mu Shehu Ibrahim duk inda ya je sarakunan ne ma da shugabannin ƙasashe suke zuwa suke taransa. Saboda mai? Saboda ya kama habibi, ya kama maɗaukaki, ya ɗaukaka. Jibi kuma sai muka ɗaukaka shehu, muka riƙe shehu, sai shehu ya danna bugun annabi. Shi yasa lungu da sako kullun neman mu ake a waya. Masu mulki ana gaishe su, suka suna gaishe mu saboda muna tare da Annabi Muhammadu.
Ya Rasulallahi, buƙata ta ta gaba yanzu ne zan kawo. Da a nan cikin duniya ni bani da gida, hakan ya jawo. A sanda duk aka yi baki na masoyanka dole in fita yawo, ina fitar ina zan kai su su kwana sintiri in je in dawo.
Allah sarki Habibi, ka ji Alhaji Habibu dan azumi hikima, shi ba ta iyalinsa yake matansa ko ƴaƴansa ina za su kwana ba, a'a shi tunaninsa yaya zai yi masoya annabi suka shigo cikin garin Mina su san inda za su kwana. Bukatarsa kenan ya samu inda masoya za su kwana hankalinsa a kwance. Albarkacin Annabi Muhammadu wannan zai same ka cikin sauri, cikin sauƙi da ilimin Annabi Muhammadu.
Ya annabin rahama, Allah muɗi ne kai ka faɗa mana mun ji, kai komai rabawa ne alaƙaci muna faɗa maka kaji. Ina tawassuli da masallacin Madina nan gidanka da naje, ka ban gida na alfarma don hajji da umurarka da kaje ya Rasulallah.
Dama ai Annabi Muhammadu shine alƙasimin kai, shine mai rabo kuma shine abin rabawar. In aka tashi in dai ka samu rabo to annabi ne rabanka, in ka rasa annabi shine baka da rabo. Alhaji Habibu, ka samu babban rabo domin ka samu Annabi Muhammadu. Illa iyaka masaukan masoya Annabi Muhammadu shi ma suna nan za su zo gurinka cikin sauri cikin sauƙi. Za mu shigo mu na mu huta saboda mai saboda kana tare da Annabi Muhammadu. Kai kake da masauki a duniya kuma kai ne mai masauki a lahira dalilin Annabi Muhammadu.
Ya mafificin daraja mai matsayin da ba a samu ya kai ba, kai ka zama gatan mara gata ba wanda bai wadatu da kai ba. Ɗaha abubuwa da yawa ka ban ba tare da na furuci ba, bare ni in roƙi ka bani kaza na san ba zan zamo marashi ba.
Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kukana.
Ya maje Isra'i har da burakar ka na ji kai mata gata, a sanda za ka hauta tana gishiri ta kima ladabinta. Mala'ika ya ce mata ke kinatu Allahu ba zai lamunta ki wa shugaban mu rashin ladabi ba, zancensa ya rikita ta.
Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kuka.
Ai a sanda ta ji an faɗi sunanka sai ta tsaya tana sumi, ta fara yin nadama na gardamar da ta yi aka ce ba komi. A take ta yi alkawari daga kanka kuma babu wani ƙazami da za ya hauta don ta yi mai hidima tun da ka hauta kai mata komi.
Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kuka.
Annabi na yi tawassuli da burakar nan taka wacce ba ta da tsara, da haka bani motocin alfarma cikin waɗanda ka tara. Ka san ban da motar hawa zuwa gun yabonka in an yi kira, yanzu ni nake.
Sa na kai maka ƙara.
A ai ka zo inda ake share hawaye, ka tambaye mai ungo mai da akwai wanda babu ma bata san a ina hanyar gidansa ike ba, saboda tsabar fa ya isa. Da aka cire ido aka ce ya mayar, kawai sai ya ɗauka ya mayar. Da aka je yaƙin Badar aka sara hannu, ɗauka ya jona. Kai wani ma kawo ƙarar sanko yayi, sai ya shafa kan sai gashi ya fito. Ruwa aka nema aka rasa, saboda tsabar isa sai ya fitar da ruwan ta yatsun hannu. Shi da ka tambaye shi bayarwa ike yi, saboda me shi ya fi rana raba gurin miƙawa, ya fi girgije wajen bayarwa, ya fi tsauni gun rabar baiwa. Sarkin sarakuna Annabi Muhammadu, ga masoyinka Alhaji Habibu ya ce wai shi yanda zai zo gurin hidimarka kawai yake fata. Annabi yi masa, dan na san kai mai yi ne. An yi an gama da an zo gaban ka Maulana Muhammadu Rasulullahi.
Ya da ka bani motar da za ta kwashe ni, ni da 'yan yarana. Zuba 'yan sifikuna tafi wajen yabon ka ko zan kwana. Kuma ina buƙatar in canza sababbin kayan sautina. Na bi ban da gaggawa don saboda mauludinka an sa rana. Na Muhammadu.
Allah sarki Alhaji Habibu, kai dai ina ka fito annabi, ina za ka annabi, to ka gaba da shehu ina ka ga zama kullum dole ka ƙare cikin hidimar annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kai ta safikar da zaka faɗa annabi kake yi, ko kuma mota ta zuwa gurin annabi, to dukkan annabin ya jika kuma zai maka, domin karimi ne, mai tausayi ne, yana wa wanda ma bai tare da shi, balle kada kake tare da shi. Alhaji Habibu, an yi an gama tun da ka zo gaban mai share hawaye Maulana Muhammadu Rasulullahi.
Ya annabi, duk abin da nake so na san ba za ka ce ba su ba, don kai kaɗai kake wa mutan duniya abin da wani bai maka shi ba.
Ba shakka shi ke duk halitta ma abin da wani bai mata ba. To Allah ya ce shi ne farabbul alamin, shi ku annabi rahmatul lil alamin. Kaga shi ne rahama ta halitta gabaki ɗaya. In ba dan shi ba, da an taba Allah sai ya sa a ruguza duniyar. An taba Allah an yi ruwan tufana, an yi taba Allah an kife gari, an taba Allah, Allah ya sa an mai da mutane burai, an mai da wasu aladai, wasu ma an musu girgizar kasa saboda sun taba Allah. Amma mu kuwa saboda muna da mai fuska biyu, fuskar sahabibi a gurin Allahu, fuskar sahabibi a gurin halitta, sai gashi duk abin da muke Allah ya ƙyale mu kuma ya ba mu aljanna saboda muna tare da Annabi Muhammadu. Alhaji Habibu, ka kai kukan da ake share hawaye, ka kwankwasa ƙofar da ake budewa, ka yi su a dutsen da yake kamawa, ka tambaye mai ungo mai da akwai wanda babu ta ma san ina hanyar gidansa yake ba Maulana Muhammadu Rasulullahi.
Ai a gidanka ba a rasawa, sai dai idan mutum bai zo ba.
A to mu mun zo Alhaji Habibu, kaga ba mu ba rashi kenan, domin mun zo gurin mai bayarwa karimi Annabi Muhammadu.
Ba ni da wanda zan kaiwa kuka na, ba ni in ba kai ba, ya Rasulallah. Zan Allah, ba ni da wanda zan kaiwa kuka na, ba ni in ba kai ba. Dan Amina, ni kai na riƙe kake maganin kuka na.
Yan uwa, kun saurari baitocin yaban Maulana Annabi Muhammadu daga bakin masoya, musamman Alhaji Habibu Dan Azumi Hikima, wato ciyaman na Shu'ara'ul Islam Niger State, tare da ɗan uwansa wato Muhammad Al-Khamis dan Alhaji Muhammad Tukur da ke jihar Kano a cikin ƙaramar hukumar Wudil, cikin gari unguwar Kankarofi, wanda aka fi sani da Mai Annabi. Mai nambar waya kamar haka: 0S0 65 95 09 67. Dan neman ƙarin bayani ko tuntuɓa Alhaji Habibu na Azumi Hikima, sai ka same shi a wannan namba mai
07050352543.